Su gane wai me yasa ma aka shiga matsala. Ko ku gane maganar ba? Da yawa an kasa gane lissafin. Allah ya saka malam da alkhairi. Ya hana ni yi magana a kansa. Gaskiya ya kware ni. Allah ya kara maka albarka.
Amin, tare da kai. Amin, tare da
Wato wata magana da ja hankali na cikin maganar da malam yayi cewa inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Mu'amala da mutum zai samu a ce zai yi da annabawa ran tashin alkiyama, ka suranta a ce ka taɓa mu'amala da wani babban malami a rayuwarka, yadda kawai in aka kalle ka kawai za a ga wannan ya taɓa ganin wani shi. Kun gane magana ta da kyau? Madalla. To bare a ce za ka ga annabawa ne daban-daban, za ka yi mu'amala da su don tashin alkiyama, ya kake tsammani? Ya kake tsammani? Bari ga muku wata magana, shukuran lafakara. Na rantse muku da Allah, mun zauna a ɗaki a falo, secret falo, ni da Malam Abubakar domin magana ga baki da baki da shi. Na kawai Malam Sama'ila Idris ziyara a gidansa a Jos. Malam Ibrahim mai shinkafa sau biyu zuwa sau uku a layin Idi mai barkono. Mu'amala ta da Malam Jafar wannan baka a duniya. Ina jin daɗin wannan. Kuma ina iya gaya wa kowa a duniya ba damuwa ta bace. To gaya mun wanda ya mu'amala da annabi.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ziyarar da su Dr. Ahmad suka kawo garin nan da shi da Malam Jafar da Malam Abdulwahab. Mun yawo a cikin garin nan da su. Akwai lokacin da ya zama na mu huɗu ne kawai a cikin mota, daga ni sai Malam Jafar sai Malam Abdulwahab sai Malam sai Dr. Ahmad. Yanzu guda biyu ba sa da a duniya. Malam Jafar ya tafi, Dr. Ahmad ya tafi, yanzu saura ni da Malam Abdulwahab a cikin wannan tawagar ta mota. Ko zan riga shi ko zai riga ni, wanda ajiyar ko magana ce da wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kana jin daɗi ka gaya wa duniya, ina ga wanda shi kuma ya yi mu'amala gaba da gaba da annabi. Suka zanta da annabi, dukkan sallar da annabi ya yana bayansa. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ke cewa babu wata aya da aka yi bayanin ta a tsakanin al'umma face ina gurin. Yanzu a cikin garin nan misali a ce tun da malam ya fara tafsiri a nan, duk tafsirin da aka yi kana nan har zuwa yanzu, ai dole mu kalle ka. To wannan majalisin annabi ne gaba ɗaya. Babu wata aya da aka yi bayanin ta a fili face Ibn Mas'ud na. Kaga wayannan ba ƙananan mutane ba.
Ƙanana.
To wayannan a duniya kenan. To ballantana a ce in an je gaban Allah ran tashin alkiyama aka shiga aljanna, duk wani annabin da kake son kuzanta da shi, kana son kai magana da Annabi Salihu, ya aka yi magana da kuma kana son detail bayani, wallahi Allah zai baka dama. Kai ba ma su ba, Allah da kansa zaka zanta da shi.
Wannan gaskiya.
In kana da wasu tambayoyi da ustazai suka kasa baka amsa, to ajiye su, yi ƙoƙari ka shiga aljanna.
Allah.
Wallahi ka tambayi Allah, akwai wasu tambayoyi da yawa ustazai sun kasa bani amsa, aka ce in ajiye sai mu haɗa kai a nan na shiga aljanna. To zai Allah zai maka bayani full detail kan komai da komai. Eh, ka san wani sahabi ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai farkon al'amari ya ne ka? Farkon al'amari komai da komai, farin duniya da farin komai da komai. Annabi zai fara bayani, sahabin sai ya ce aka zo aka ce dabbar ta fita, ta fita. Wannan ya sanya sai fita daga majalisar ilimi ne dubo dabbarsa. To in kana son ƙarin bayani, ka ajiye daga inda sahabin ya fara bayani, ka ajiye bayani, ka yi aiki ka shiga aljanna, Allah zai ba bayani. Insha Allah, insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda. Magana ta ƙarshe, kun ga wannan rigima da muke ciki, idan ba mun yadda da gaske on individual basis ɗinmu da kuma communal basis ɗinmu, a ɗaiɗaikunmu da kuma al'ummarmu, za mu koma zuwa ga Allah ba. Kar mu taɓa tsammanin cewa wai muna hango ranar da za mu fita daga cikin matsala, sai dai rahamar Allah ta cin mana.
Kamar yadda malam ya faɗa mana a wani tattaunawa can a masallacin Nasu College of Nasu, babu, Allah bai taɓa yin alƙawarin warware matsala wanda suka bijire masa ba. Babu wannan, babu wannan, babu, babu. Kar ma kai tunanin wane ne, a'a, wanan Allah ne ba shi dama ya hau. Inda Allah ya ba shi dama bai isa ba. To in muna son mu kusa daga irin waɗannan matsalolin, mu koma zuwa gurin Allah. Na ji daɗin wata magana da malam ya yi wani lokaci. Za ka ji suna cewa to ga Amerika, ga Ingila, ga Faransa, ga Rasha. Faransa ainihin ne gidan karuwai ma gaba ɗaya. Duk wata karuwa da ta fitsaranta a duniya aka matsa mata ta koma can tana da mafaka. To ya suke da ba su da matsala, ba su da kaza da kaza da kaza. Kai da kake nan kake nan ba su da matsala. Ɗaya kenan. Na biyu, su sun yarda su yi adalci a duniyance, wanda mu a duniyance ma ba mu yarda mu yi adalci ba. Wani aboki na cikin abokan da muke secondary school da shi, ya je ya zama dakta a ƙasar Amurka. Da ya dawo muke magana da shi, ce da yawa muna zargin mutanen can da ba su san maƙwabtaka. Wani ya yi gida mil 2 ko mil 3 tsakaninsu da bai san ma me ake ciki ba. Shi ba maganar karwa ne shigo cikin damuwarsa ba ne. No, I just don't want to be a problem to someone. Ba na son ni in zama matsala wa wani. Kun gane maganar? To ni kuma, mu kuma namu ba ma son wani ya zama matsala gare mu. Da bambanci ko bambanci?
Akwai.
Madalla. Na biyu ke ce mun wani lokaci ya fito ana tsananin sanyi, za su shiga wani ofis da shi da wani dattijo cikin Turawa. Tsohon nan baya iya tafiya sosai, kuma hanyar matsatsi ne hanyar ga ofis ɗin can. Dole sai ya bi dattijon nan a baya a hankali, a hankali, a hankali. Ga sanyi, na ce sanyi na maku sosai. Haka har sai da aka zo, dattijo da zai buɗe ƙofa zai wuce. Ya san wannan saurayin ya tsaya ne saboda ya wuce. Sai ya ƙi shiga, sai da ya buɗe saurayin ƙofa. Ya ce masa, "Zo ka wuce." Ce, "A'a, wuce." Ce, "A'a, na san na sa ka ji sanyi da yawa. Ya haƙuri, zo ka wuce dan zan shiga." Wai ya yi masa causing problem, wanda ya sanya ba zai iya shigewa ba sai ya biya shi bashin problem ɗin da ya masa, da ya warware masa, da ya masa abin nan. To wanda suke da irin wannan adalcin a cikin rayuwarsu, shi Allah tabaraka wa ta'ala ko an ne kake, wallahi in dai zaka sassautawa bayinsa zai baka dama. In ya zan kun haɗu can, ka san kuma da za ku ƙare can, amma a dai nan duniya kan zai baka dama, zai saka maka mara. Duk yadda ke jin ana magana America tana da matsala a duniya, a waje ne take da matsala, amma a ciki dangane da talakawanta ba ta da matsala, ba ta da matsala, ba ta da matsala. To wannan shi yasa Allah ta'ala kace ganin yake barin kafiran nan suke miƙe kafan su sai abin da za su yi, su yi kaza da kaza da kaza da kaza. Philanthropist na duniya gaba ɗaya wanda suka fi kowa iya taimakawa al'umma, foundation na ciwo kaza da na kaza da na kaza da na kaza da na kaza, wanda ake da su a ƙasashen kafirai ya ninka waɗanda ake da su a ƙasashen al'ummar musulmi, ninkin ba ninkin. To sai Allah ya bar su suna ta kaza kaza. Mutum ɗaya ne in ciwo ya same shi a ƙasar Turai, ya samu ciwo, abin ya masa abin da ƙyar ya warware, ya samu kuɗi sai ka foundation na wannan ciwon. Mu kuma in Allah ya taimake mu. Ku ya kuri dai, dama abin da ya kawo ni zuwa tafsiri ne. To sai kuma malam ya taɓo wancan maganar na mu'amala da annabawa a cikin abin nan. Ka san mu duk da annabawa suke da sahabbai suke, a nan suke, a nan muke mu. Ko ku gane ba? A nan muke. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya haɗa mu da su a cikin insha Allah. Wasiya ta ta ƙarshe, ku yi haƙuri, saboda wani lokaci zaka iya rubuta wasiya amma takardar ta bata. Akwai mutane guda biyu ko uku da in Allah ya sa na riga su barin duniya, to wasiya ta shine suna daga cikin wanda za su rungume ni suna cikin kabari. Malam Ahmad Tijjani na cikin su. Ba tun yau ba, amintuwa ta da shi da zama ta da shi ya wuce na ma dangantaka na jini. Tun lokacin waɗanda suke gabansa mutane guda 10 ne, mutane guda 5. Saboda haka in dai ba ya tafi umara ba ne da ke zuwa umara, in ka samu dama ka tafi abunka. To in dai yana nan, yana cikin waɗanda ni na sa a cikin wasiyata su sa na cikin kabari. Allah sai ya alheri, Allah
ya samu gama lafiya.
Astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.